Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana Labaran ɗan Larabawa, da shirinmu dai gabata. Mun tsaya ne a daidai inda muka ce, Ummi ta kalle ta tana girgiza mata kai cikin sarewa da rayuwa. Da ƙyar ta fara magana, kar ku bari Asiya ta bar gidan nan a yanzu, domin ita ɗin fitila ce mai haske, kuma ina fatan ta kasance hasken da zai ci gaba da haskake gidan nan bayan babu ni a cikinsa. Sai ta shiru kaɗan tana wani irin haki da nishi, sannan ta ci gaba da magana. Kar ku ga laifin Anwar akan abin da ya yi. Haƙiƙa Anwar ya fi ni gaskiya, kuma dama a rayuwa gaskiyar mutum ba ta taɓa ƙarewa sai dai ƙaryarsa ta ƙare. Ba ƙarya yi ba, tabbas ni da waɗanda bai taɓa zato ba, mun ci amanar ruhinsa da sunan taimako. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da sauri abokan daɗi suka zazzaro idanuwansa suna kallanta, musamman Shamsuddin da cikin ruɗewa da gigicewa ya ce, bai kasance cin amanar ruhi ba Halima, kin sani, ni ma na sani, kamar yadda kika sha faɗa min a baya, da ni da ke taimakon Anwar muka kawai wajen samuwar Yasir. Banda haka, akwai wani abu ne? Ummi ta yi wani irin murmushi na takaici tana duban Shamsuddin. Kai ma ɗin a cikin duhu kake Shamsuddin, babu abin da ka sani sai samuwar Yasir ta sirrinka da sunan taimako. Ko ka san sirrin samuwar Aslam, Mukarram da kuma Amir? Yayi wuƙi-wuƙi da idanuwa, zufa tana yanko masa. Cikin tsananin fargaba da ruɗewa ya ce, Anwar ne ya samar da su bayan lullubewar sirrin farko mana, kamar kin taɓa faɗa mana hakan shekaru masu yawa da suka shuɗe. Hawa yana tsananin malala a fuskarta ta girgiza kai ta ce, ban na ce na sanar da kai hakan ba Shamsuddin, azzalumar zuciya ta ce ta sanar da kai kamar yadda ta sanar da Hayatuddin Muktar da Adam a mabambantan lokuta. Ai baki ɗaya gurin aka soma kallon kallo cikin matsanancin firgici da tsinkewar tunani da zuciya. Adam, Muktar, Dini A da kuma Dini B suka fara kallon junansu cikin mamakin jin maganar Ummi, suna duban Anwar da yaran da ake tababa a kansu. Cikin wani irin rangaji, Daɗi ya tako gaban Ummi. Ya durƙusa a gabanta yana kallonta, bai san yanayin da yake ciki ba. Shi dai ya san tuni ya rasa hankali da tunaninsa tun a asibiti a gaban Dr. Mansur. Ya san maganar da yake yi ma Allah ne ya nufe shi da yi, amma ba dan ya san menene yake fitowa daga bakinsa ba. Tana dubansa yana duban ta yace, Halima. Yana direwa ta amsa, na mijina Anwar, me kake son sani game da ni? Idanuwansa a jujjuye ce, abubuwa da yawa nake son ji Halima. Mafi girma a ciki shine matuƙar tikewar da zuciyata ta yi wajen son sanin wane ne mahaifin Yasir, Aslam da kuma Mukarram. Bata amsa tambayar shi ba, illa ta ta tambayar da ta jefa masa. Shi kuma Amir fa, ba ka son sanin wanda ya haife shi? Ya riƙa kallanta, yana jin kansa kamar zai fashe saboda azabar tashin hankali. Muryar sa da sashe yake faɗin, ina da tabbacin Amir jinina ne, domin ku a cikinsu ya fi kama da ni Halima. Hawa ya tsiyayo mata ta dubi yawan mutanen da ke tsaye a kanta, wasu a tsugunne musamman yaranta, kowa ita yake kallo, kallo mai cike da mabambantan abubuwa kamar tuhuma da zargi da sauransu. Sai ta rintse idanuwanta, a hawaye na ci gaba da zubowa ta ce, kamar yadda aka samar da Yasir, Aslam, Mukarram ta hanyar cin amanar ruhi da sunan taimako, to shi ma Amir Ta hanyar aka samar da shi. Mijina Anwar, ka buɗe kunnuwanka sosai, domin a yanzu zaka ji yadda aka ci amanarka da sunan taimako. Yasir cikin tsananin fargaba da tashin hankali ya riƙo hannun Ummi ya ce, "Please Ummi, kar ki shiganta mu kema, kar ki abin da zai tarwatsa rayuwarmu kamar yadda Daɗi yayi Ummi. Na tabbata duk inda aka je uwa ta fi uba son 'ya'yanta. To ke ma ki nuna duniya wannan halayyar gaskiya ce, ki tausaya mana, kar ki shiganta mu Ummi, dan girman Allah." Hawaye ya tsiyayo mata akan kuncinta, jin roƙon da Yasir yake yi mata. Mukarram ya kai hannunsa kan kumatunta ya goge mata hawaye, duk da shi ma nasa hawayen zuba suke yi. Ta yi murmushin takaici mai ƙona zuciya tana kallon Yasir ta ce, "Kar hankalinka ya gushe wajen aibata mutumin da ya nuna muku soyayya fiye da kansa Yasir. Zan fi so ka aibata ni akan ka aibata Anwar. Tilasta ta sa zan faɗi komai a gabanku domin na warware ƙullin da yake ɗaure, wanda ni ce mafi cancantar warware shi. Amma abu ne da na sani cewa daga yau zan rabu da mijina, zan rabu kuma da ‘'ya'yana, zan rabu da komai nawa, ƙila ma zan rabu da duniyar gabaki ɗaya ne Yasir. Na san dama wannan ranar za ta zo a rayuwata, sai dai ban tsammaci zuwanta a daidai wannan lokaci ba. Tabbas na ƙara yadda mutum bai isa ya zaɓa wa kansa abin da yake so ba sai abin da Allah ya zaɓa masa. Kuma idan ka ga kyakkyawa a rayuwarka daga Allah ne, saɓanin kyakkyawa kuma mummuna kenan, kai da ka zargi kowa ka zargi kanka." Sai ta shiru kaɗan tana sauke numfashi a hankali, hawayenta tamkar za su ƙare domin shatatar da suke yi. Ta kamo hannuwan Daɗi ta riƙe ƙam, jikinta na matuƙar kaɗawa. Shi kansa Daɗi idan za a duba ƙwalƙwalwarsa wannan lokaci ba daidai take tafiya ba, domin ruɗanin da yake cikinta. Kawai kallonta yake yi, duniyar ma na jujjuyawa da shi. Cikin tsananin kuka ta ce da shi, "Mijina Anwar, na san yau duk soyayyar da kake nuna mana a baya za ta koma ƙiyayya. Na san za ka kasance cikin kuka da nadamar sani na a rayuwarka. Na san za ka dawwama har ƙarshen numfashinka kana kukan cin amanar da ne maka da sunan taimako. Ban taɓa jin kunyarka a duniya ba kamar yau. Ban taɓa jin na muzanta irin yau ba. Ban taɓa da na sanin cin amanarka irin yau ba, tun a duniya ma kenan. Ina ga na je ga Ubangiji mahaliccina, a yau ina kai can rayuwata." Kafafunta Daɗi ya riƙe yana girgiza ta, babu hawaye a idanuwansa ko kaɗan. Sun kafe saboda tsananin tashin hankali da shiga ruɗu. Tamkar zautacce haka ya dawo, faɗi yake yi da hargowa, "Halima, za ki sa kaina ya fashe, maganganunki za su tarwatsa ƙwaƙwalwata. Ba na son ki tabbatar min da abin da Dr. Mansur ya faɗa gaskiya ne. Na san Halima na ba za ta yi min haka ba. Na san Halima na kintsatsiyar mace ce. Na san Halima na ba ta ci amanar ruhina ba. Dan Allah ki ƙaryata Dr. Mansur. Ki ce mana duk abin da ya faɗa mana ƙarya yake yi. Ki kalle ni ki tabbatar min ke ce mai gaskiya, dan Allah matata." Sai ya saki kafaɗarta, ya juya da sauri yana kallon aminansa na rai da rai a tsaye suke cikin tashin hankali marar misaltuwa. Da hanzari ya miƙe ya nufe su tamkar zai kifa, magana yake yi tamkar wani mahaukaci tubura. "Ku zo ku ji maganganun da Halima take yi furtawa fa, abokaina, dan Allah ku taya ni roƙonta, kar ta tabbatar min da maganar Dr. Mansur. Na san kuma ba za ku taɓa yarda za ta aikata hakan ba ko? Ai kuma kun san irin tarbiyar Halima na. Kun san ita mai amana ce, na rantse da Allah Halima ba za ta ci amanar ruhina ba." Ummi ta sake fashewa da wani irin kuka na tashin hankali tana surutai. "Na shiga uku, me yasa na aikata haka? Me yasa na aikata? Me yasa na ci amanar ruhin wanda ya yarda da ni fiye da kowa? Mijina, na san wannan maganar daga wajen Dr. Mansur ta fito, kamar yadda ka bayyana ta. Kuma wallahi shi kansa Dr. Mansur ɗin akwai abubuwa da yawa da bai sani ba. Akwai abubuwa da yawa da suke a dunkule, wanda duk duniya ba wanda ya sani daga Allah sai ni, sai kuma amana ta, wato Asiya." Shamsuddin cikin garari da sarƙewa harshe ya dube ta ce, "Kina nufin har ni akwai abin da ban sani ba?" Ta jijjiga kai hawaye yana tsartuwa ta ce, "Akwai abubuwa da yawa wanda baka sani ba Shamsuddin. Hakanan akwai abin da Hayatuddin ya sani wanda kai baka sani ba. Akwai abin da Adam ya sani wanda kai baka sani ba. Akwai abin da Muktar ya sani wanda baka san shi ba. Akwai abubuwa mabambanta da suka faru a duniya wanda dukkanmu wani bai san wani ba." Da wani irin hanzari Daɗi ya juya ya dube ta, cikin rawar baki ya tambaye ta, "Har ni da na kasance sirrinki, akwai abin da ban sani ba a tattare da ke Halima?" Ai yana dire maganar ta amsa masa cikin wani yanayi, "Ai kafi kowa shiga duhu akan lamari na mijina Anwar." Sannan sai ta juya ta dubi Yasir da yake zaune dirshin a ƙasa, ya haɗa kai da gwiwa.
Duniya da rayuwa sun masa atishawar tsaki, ga kuma Aslam, Mukarram da Amir, waɗanda har fuskarsu ta fara kumbura saboda yawan kuka. Ta kai hannu ta dafa kan Yasa ta ce, "Ku kama ni kai da ‘'yan uwanka, mu koma ciki domin labarin cin amanar Ruhi yana da tsawo. Sannan ina son baba ya je masallacin layin nan ya kira min Malam Liman, sannan a kira min Dr. Mansur shi ma ya zo, ga mijina, ga ‘'ya'yana, ga abokan mijina, ga kuma Asiya. Waɗannan su ne suka fi cancanta su ji wannan labari." Sai kuma ta ja baki ta shiru tana sauke numfashi, kafin kuma ta ci gaba da magana a wahale. Bayan waɗannan da na ambata akwai mahaifiyata wato Hajiyata da kuma yayana, su ma ya kamata a kirawo su don su saurari labarin cin amanar Ruhi. Bayan kammala jin komai da ke faruwa ga baki ɗaya, sai tsayuwa take neman gagarar ƙafafunsa saboda ɓarin da jikinsa ya ɗauka. So yake yi ya bar ƙofar gidan da shi da Mimi, amma kamar an ɗaure ƙafafunsa. Wani irin tashin hankali wanda bai taɓa riska ba ya cika kwanyarsa, ya juya ya kalli Mimi da ita ma ga baki ɗaya tsoraci take, hawaye ya wanke mata fuska. Da ƙyar namijin ƙoƙarin fusgar hannuwanta suka bar ƙofar gidan bayan ya ji baba yana ƙoƙarin buɗe gate don ya kirawo Malam Liman. Alhajin su Mimi ya taho ne da niyyar ya je su gaisa da Shamsuddin, saboda Mimi ta sanar da shi zuwan shi, kuma daman yana son ganin shi ko domin su tattauna akan auren Mimi da Yasir, saboda Daɗi ya taɓa ce masa Shamsuddin shine wakilin Yasir. Sun dawo tare da Mimi ne domin ita ma ta gaishe shi, sai kuma suka ji maganganu ta cikin harabar gidan waɗanda suka kusa fasa kwakwalensu kuma suka ruɗa tunaninsu. Duk da Mimi ba ta da wani cikakken wayo, amma alhajinsu yana da shi, kuma yana da cikakken hankalin da idan ya tara maganganun da ya ji ya zuba su a mizani na tantancewa, za su ba shi gaskiyar abin da zuciyarsa take tsarga masa. Idan zarginsa da hasashensa sun canko masa gaskiyar lamarin da tabbacin me zai faru kenan, Yasir ya zama shege kenan. Ya rintse idanuwansa yana sakin gwauran numfashi da ƙarfi ya sake jan hannun Mimi da ke kuka suka shige cikin gidansu kamar za su ci tuntuɓe. Malam Liman na zaune a falon gidan Daɗi bayan an idar da sallar azahar, kuma dukkan waɗanda aka buƙaci hallara tuni sun hallara a wannan wuri. Hatta mahaifiyar Ummi Hajiya Khadija tana wannan wuri, wadda ta kasance aminiya ga marigayiya mahaifiyar Daɗi, kuma tana cikin mamakin kiran gaggawa da ta samu daga wajen 'yar tata. Saminu aka tura ya ɗauko ta ita da babban ɗanta wato yayan Ummi. A gefe guda ga Dr. Mansur zaune kansa a sunkuye, ga Asiya ma wadda da ka kalle ta zaka fahimci yanayin da take ciki na matsanancin tashin hankali. Ga aminan Daɗi da bai da tamkarsu a rayuwa tun daga yarintarsu har zuwa girmansu, waɗanda komai suka samu a rayuwa shine sila, domin bai ɗauke su a matsayin abota kaɗai ba, tamkar ‘'yan uwa na jini ya ɗauke su. Ga kuma Yasir, Aslam, Mukarram da Amir sun yi jugum-jugum da su, dukkansu cikin tsinkewar zuciya da tararrabin abin da za su ji daga bakin mahaifiyar tasu. Kuma har zuwa lokacin zukatansu sun fi yarda da cewa su jinin Daɗi da Ummi ne. Ga kuma masu gayya da aiki wato Daɗi da Ummi, jigogin da suka haɗa wannan taro domin wargaza mugun ƙulli don a samu warwara. Kuwa ka gani a wajen babu cikakkiyar nutsuwa tattare da shi, illa Malam Liman kawai da ya kasance cikin nutsuwarsa duk da bai san asalin dalilin kiran shi a wannan taro ba. Amma ko mahaifiyar Ummi da 'ya'yanta cikin faɗuwar gaba suke, musamman yadda suka zo suka samu kowa cikin tashin hankali da rashin nutsuwa wannan gida. Ga Ummi da Daɗi da suka yi wata irin zurmawa lokaci guda, tamkar sun yi cutar shekaru masu yawa. Hakan ya tabbatar musu da cewa ba lafiya ba. Kowa ya zuba wa Ummi idanu a lokacin da ta yi gyaran murya don fara magana. Idanuwanta cike da hawaye da raunin murya mai cike da tsantsar nadama ta fara magana kamar haka.
Kin zamgamshe ka a wurina, kin sa raina yana ta ƙuna, kin sa da kuka tausaya zo ki tafi raina.
Kashi na biyu. Mun kasance ma'aurata a ƙarƙashin inuwar aure ingantacce ni da Anwar. Idan aka kira aurenmu da sunan soyayya, ba yi laifi ba. Duk da aure ya kasance tamkar haɗi ne daga iyayen namu mata. Duk wasu ƙa'idoji akan aure na Anwar ya cika su. Duk da cewa mun samu ƙalubale daga wasu mutane akan auren namu, musamman da ya kasance Anwar tauraro ne a duniyar shahara. Idan na ce haka kuwa, ina nufin shi Anwar sananne ne a duniya saboda kasancewar shi ɗan fim. Tun kafin na shiga gidan Anwar a matsayin matar shi, ganin farko da ne masa na ji duk duniya babu namijin da nake so kamar shi. Shi ma aka yi katari na yi masa a matsayin kalar matar da yake so ya aura. Ma'ana ya yarda da tarbiyyata da kuma ingancin halayyata. A sani na Anwar ya karanci halayen mata da yanayinsu saboda ya saba mu'amala da su, kuma yana da yawan farin jini da sace zukatan 'yan mata saboda shi tauraro ne. Duk da hakan ban sha wahala da 'yan mata suke sha ba waɗanda suke masifar sansa, saboda ya nuna wa duniya cewa ni ce tauraruwarsa, ya nuna mana soyayya fiye da kima, ya ƙaunace ni a rayuwata. Bayan zuwan Anwar wuri na sau ɗaya, da ya tashi dawowa sun dawo ne su biyar, da shi da Shamsuddin, Hayatuddin, Adam da kuma Mukutar. Ya gabatar min da su a matsayin 'yan uwansa na amana saboda amincin da ke tsakaninsu. Zan yi rantsuwa babu kafara, ban taɓa ganin aminai da suka shaƙu da juna kamar su ba. Suna matuƙar son junansu sosai da sosai, ga ƙaunar juna fiye da inda mutane ba sa zato. Amma kuma na fuskanci duk ƙaunar da Anwar yake musu, sun fi nuna soyayyar sa a kansa. Suna son sa, suna son Anwar sosai, so mai ɗimbin yawa, saboda yana kulawa da su. A dalilin yawan zuwan su wurina, tare da shi muka yi sabo da su sosai. Ko Anwar ya tafi location wani zubin, idan za su yi shooting ɗin fim, sukan zo su taya ni hira. Ni ce na mayar da Shamsuddin suna Dini A, haka nan na mayar wa da Hayatuddin Dini B. Dab da bikinmu ne Anwar ya samu haɗari a hanyarsa ta dawowa daga Abuja zuwa Kano, bayan sun kammala ɗaukar wani sabon fim. Ba ƙaramin gigi cewa na yi ba da labarin ya iske ni saboda soyayyar da nake yi wa Anwar maɗaukakiya ce. Lokacin da muka je asibiti, na ga halin da Anwar yake a ciki, kuka na riƙa yi. Sai muka zama babu mai rarrashin wani tsakanina da abokan shi, ni kuka, su ma kuka. Lokacin da Anwar ya dawo hayyacinsa, ya ga ina kuka, a gaban kowa ya kamo hannayena ya damƙe cikin nasa, cikin wahalar ciwo ya zuba mini idanuwansa ya ce mini, "Ki daina kuka Halima, domin na fi jin zafin kukanki fiye da zafin ciwon da ke jikina." Wannan kalamai kaɗai ya ƙara tabbatar min da yawan soyayya ta cika zuciyar Anwar. A sanadiyar wannan haɗari ne Anwar ya kamu da wata lalura wadda babu wanda ya san sai mahaifiyar shi, da ni da abokan shi duk ba mu sani ba. Hajjiyar Anwar ta ɓoye wa kowa bayan likita ya sanar da ita. Sai dai a wancan lokacin tana yawan yin kuka mai yawa saboda larurar da ɗan nata ya samu ƙwaya ɗaya ce tala a duniya, wanda ya rasa mahaifinsa tun yana ciki. Mahaifin Anwar ya rasu ya bar Hajiya da cikin Anwar ne har zuwa lokacin da ta haife shi ta ci gaba da rainansa da kuma kulawa da shi. Ta yi masa dukkan gata da uwa za ta yi wa ɗanta, ta saka shi a makaranta tsadaddiya, inda can ya haɗu da manyan aminansa guda huɗu tun a makarantar firamare, suka zama tamkar jini ɗaya saboda ƙarfin abota. Ko ina kwatancen amintakarsa ake yi, kamar yadda na samu labari daga bakin Anwar. Makarantar sakandare ma tare suka yi har zuwa jami'a, inda kowa ya karanta abin da yake so. Bayan sun kammala ne Anwar ya nuna sha'awar akan shiga harkar industry domin ya zama ɗan fim, saboda ƙaunar da Hajiya take masa, sai bata hana shi ba, ta yarda ta amince masa. Nan da nan ya shiga harkar fim kuma ya faɗa a cikinta da ƙafar dama, domin kwanan da nan ya suna ya zama fitaccen jarumi da ake zancen sha ko ina. Ɗaukaka ta zo wa Anwar a lokacin da bai yi zato ba ko tsammani ba. Aka yi dace Anwar ɗin kyakkyawan saurayi ne mai sace zukatan ‘'yan mata, don hatta maza Anwar yana da farin jini a wajensu sosai. Nan da nan aka riƙa rububinsa, daraktoci da furodusoshi ba su da buri illa su aiki da Anwar, babban jarumi. Har zuwa lokacin yana tare da abokansa, duk da ba sana'arsu iri ɗaya ba, amma kullum suna haɗuwa, har barin nasa aikin suke yi su raka shi location. Idan kuma tafiya ta taso masa zuwa wani gari, ba sa rabuwa da yin waya a tsakaninsu. Ni kaina ina mamakin abotar nan tasu wadda ta kasance mai girman gaske. Duk na san hakan ne a dalilin Anwar da abokan nasa da suke bani labarin zamantakewar tasu da kuma rayuwar tasu tun asali. A A duk lokacin da suka ziyarce ni. Zan iya ce muku an yi bikina da Anwar cikin yanayi na farin ciki bayan samun sauƙin haɗarin da ya samu da wata 6. An yi biki na garari wanda labarin bikin ya zagaye ƙasa baki ɗaya, da yake tauraro ne. Na ga mutane da dama waɗanda ban taɓa tunanin zan gansa a rayuwata ba da idanuwana. Hotunan bikinmu sun zagaye jaridu da gidajen talabijin a faɗin ƙasar nan, ba ma iya garinmu ba. Abokansa sun yi rawar gani a wannan biki sosai, kowa yana farin ciki musamman mahaifiyarsa, yayin da ‘'yan matan da ke son shi suka shiga garari da kukan zuciya har ma da na fili, kamar yadda aka tsegunta min. Ni kuwa ban damu da su ba, saboda ba sa gabana. Sannan ko ba komai Anwar ɗin ya nuna ni ce tauraruwarsa a faɗin duniyarsa. Dukkan ma'anan zan iya cewa kun san kamannina, ko da wasunku ba su san ‘'yan matanci na ba, wasu sun sani, kuma na tabbatar waɗanda suka san na zamanin da ina budurwa ni ɗin ba wata shahararriyar kyakkyawa ba ce, amma duk da haka Anwar ya zaɓi na kasance matarsa, ya bar dubun dubatar kyawawan ‘'yan mata na gari masu son shi tamkar su mutu. Anwar mutum ne na gari wanda ban hangi wani aiba tattare da shi ba, hakanan ya nuna mini soyayya wadda ba ta da iyaka, ya mayar da ni sarauniya kuma gimbiya a cikin ‘'yan mata. Dole nan za mu ɗaga aya saboda yini na lokaci, a madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Su da Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na.